Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu garkuwa sun shiga har cikin gida sun sace yara huɗu a Kaduna. Gaskiyar magana akan sauke Sunusi Lamido daga kalifancin Tijjaniya. La haula wala quwwata illa billah. Haƙiƙa arewacin Najeriya ta shiga uku. Ɗan arewacin Najeriya ya shiga uku. Babu shi babu kwanciyar hankali. Idan ma kai kana zaune lafiya ba abin da ya same ka, to ɗan uwanka yana cikin matsala. Kuma in dai rayuwa ake ta masu hankali da sanin ya kamata, to matsalar ɗan uwanka matsalar ka ce. Idan aka ce ‘yan uwa, ba dole fa sai an zama uwa ɗaya uba ɗaya ba, ko kuma sai an zama uba ɗaya uwa daban-daban ba. Ba dole sai an zama ‘ya'yan ɗan uwa ko ‘ya'yan ‘yar uwa ba. In dai mutum yana amsa sunan musulmi kuma kai ma musulmi ne, to ko kana so ko baka so ɗan uwanka ne na haƙiƙa. Kuma wannan tabbatacciyar magana ce daga bakin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wannan ba ƙaramar magana ba ce, ba kuma maganar wasa ba ce. Inda a ce mun fahimci wannan magana ta ma'aiki da gasken gaske, kuma mun ɗauke ta yadda ya kamata, wato da muhimmanci, ta cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, da wallahi ba wanda ya isa ya garkuwa da wani a arewacin Najeriya. Domin duk abin da ya faru, kowa zai ɗauka cewa matsalarsa ce, sannan kuma kowa zai tsayin daka a kai, tunda abu ne ya faru da ɗan uwansa. Sannan kuma mutum miliyan nawa ne musulmai a arewacin Najeriya? Idan mutum ɗaya tal zai shiga matsala, kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, a tashi tsaye akan wannan matsalar. Don Allah idan aka yi haka, me ake tunanin zai faru? Wane irin sakamako za a samu? To amma fa a arewacin Najeriya ne za ka ga 'yan ta'adda sun je sun kama mutane, sun yi wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu, sun yi wa 'yan mata fyaɗe a gaban iyayensu, su kashe wanda suke so, su tafi da wanda suke so, su kuma nemi maƙudan kuɗi na fansa kuma dole a basu. Bayan sun karɓi kuɗin fansar, idan sun ga dama su kashe mutanen su ƙi bayar da su, idan kuma sun ga dama su bayar da su. Amma duk wannan abin da ake yi sai ka ga arewacin Najeriya kowa babu ruwansa. In dai matsalar bata ritsa da shi ko kuma 'yan gidansu ba, to fa kenan babu ruwansa. Yanzu dai bari ku ji abin da ya faru da wasu ƙananan yara da masu garkuwa suka shiga har cikin gidan iyayensu suka yi awon gaba da su. Al'amarin da ya faru a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya.
Miliyan 300 'yan ta'adda suke buƙata kafin sake wa'annan yaran. Jama'a, bari ku ji abin da yake faruwa. Wa'annan yaran guda huɗu, guda uku 'ya'yan mutum ɗaya ne, guda ɗaya kuma 'ya'yan ɗan uwa ne aka ɗauko ta aka dawo da ita gida suna zama da sauran yaran. To a shekaran jiya ne wani babban ibtila'i ya faɗa ma wa'annan yara da kuke ganin su guda hudun nan. Abin ko da ya faru da su ne an sace su. Kuma abin da zai baku mamaki, har cikin gida aka bi su aka sace wa'annan yara. A lokacin da aka tafi da wa'annan yaran, babu mahaifiyarsu a gida, sakamakon mahaifiyarsu ta haifi yara 'yan biyu tana asibiti tsawon kwanaki ba ta gida. Mahaifinsu kuma a wani majiya an ce ya fita makota ne ya je ya dawo, kafin ya dawo kuma an ɗauke wa'annan yaran duka su guda hudun nan. Na san jama'a kuna nan kuna tunanin cewa to wannan abin a Katsina ya faru ko a Zamfara ko kuma a Sokoto, tunda na aka saba jin wannan abin yana faruwa. To ba a ko ɗaya daga cikin su ba ne, a cikin babban birnin Kaduna wannan abin ya faru. A yanzu iyayen wa'annan yaran da su yaran ba sa da wani maceci sai Allah. Irin kuɗin da 'yan ta'addan nan suke nema a hannunsu ya wuce yadda mutane suke tunani. Naira miliyan 300 suke so a ba su akan kuɗin fansan yaran nan. Kuma a cikin yaran da suka ɗauka har da yaro ɗan shekara 2 zuwa shekara 3, kuma ma yaron ba shi da lafiya saboda 'yan ta'addan sun kira waya yassu tana kuka tana faɗa ma iyayenta ga irin halin da suke ciki, ga kuma irin halin da ƙaninta su ma suke ciki ba lafiya. Wannan rubutun kuma da kuke gani mahaifiyar ce ta rubuta ta sa a status, take cewa ta ba mu Allah tsaron 'ya'yanta saboda ba ta zuwa maceci sai ubangijin nan.
Wannan ita ce wallafar da mahaifiyar yaran ta yi, ga kuma abin da ta rubuta a wallafar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naira miliyan 300? Allah ga yarana a hannunka. Allah kai ka jarabce mu, Allah ka ba mu mafita, Allah ka kare su da kariyarka. Al'ummar musulmi ku tallafa min, yarana su fito. Safa, Amina, Nasrin, Hammad shekararsa 2 kacal, kuma bai da lafiya, yana fama da mura da zazzaɓi sosai. Safa tana waya tana kuka, wai suna jin yunwa ba ruwa. Ta ce daɗi ya 'yan biyu sun ji sauƙi? Tana can hankalinta na kan ƙannenta. Allah, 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 da kai kaɗai na dogara.
Daga ƙarshe dai abin za mu ce shine muna kira ga gwamnati da kuma hukumomi na tsaro akan su taimaka su shiga lamarin iyayen wa'annan yaran. Sannan kuma da Allah mutane su yi sharing bidiyon nan saboda mutane su gaggani.
Ita dai mahaifiyar waɗannan yara an santa a TikTok, tana yawan wallafe-wallafe na girki Wato tana koyar da girke-girke akan shafinta na TikTok. Kuma yanzu za ku ji ƙarin bayani kai tsaye daga bakinta.
Assalamu alaikum al'umman duniya da musulmai da kowa da kowa baki ɗaya. Sunana Aisha Kabir, ni ce Chef Safmar da aka ɗauki ma yara guda huɗu. Ina neman taimakon al'umma musulmi da su taimake ni. Ba mu da ƙarfin nan, amma Allah da ya jarabce mu da wannan abin shi ya san dalilin da ya sa yi haka. Ku taimake ni, ku taimake mu. Yaro na ƙaramin shekaran shi 2, bai ma ƙarasa shekara 2 ba. Abin nan da ya faru, ina asibiti an kwantar da 'yan biyu da na haifa, su ma ba su da lafiya, suna kan oxygen. Babansu yana gida tare da su, ya dawo ya zo ya ji ba ma kifi abinci a nan gidan da ke kallon gidanmu, gidan da yake kiwon kifi kenan. Ko da ya je kamun ya dawo sai ya tadda babu yara, sai ya kira ni a waya yake tambaya ta, yara sun kira ki sun ce miki za su je wani wuri ne? Na ce ba su kira ni ba, wani irin babu yara? Sai ce mun ya ce min ya ga takalman su ne a ƙofar gida. Har da Hamad baya nan, Abdullah ne kaɗai yake ɗakin.
Allahu Akbar, Allah kai mana maganin wannan masifa, amin summa amin. A wani labarin kuma za ku ji gaskiyar magana akan sauke Sunusi Lamido daga kalifancin Tijjaniya. Tun a kusan farko-farkon satin nan ne dai labari yake bullowa cewa an sauke Sunusi Lamido daga kalifancin Tijjaniya, inda aka naɗa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai dai da alama wannan labarin ba shi da tushe bare makama. Wani bawan Allah mai suna Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Sanin Awwalu, wanda jika ne shi a gurin Sheikh Ibrahim Inyas, kuma shine mai magana da yawun Sheikh Muhammad Mahi Niyas, ya tabbatar da cewa mai yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi hidima shine ya haɗa duk wannan kitimurmura ta cewa an sauke Sunusi Lamido daga kalifancin Tijjaniya an kuma naɗa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To wannan jika dai na Sheikh Ibrahim Inyas ya yi kaca-kaca da mai yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi hidima. Bari kuma ku ji yadda ya masa wankin tatas akan cewa shine ya haɗa duk wannan al'amari, amma ba labarin gaskiya ba ne.
Ƙarya kake yi ba, ina so ka ɗauki wannan takardar ka tafi da ita wajen shehi, ka je ka karanta mashi ita, mu ji abin da shehi zai ce a kanta. Ni na baka wannan assignment ɗin dai da gaske kake. Saboda haka Shehu Mahi jiya na kira ba ma samu magana da shi ba, aka ce mun ya ce in jira yana rubuta takardar. Muna zaune muka ga ya tura, ba wanda ya nemi takardar nan a wajen shi. An gaya mashi ka kawo takarda, ka ce ya cire halifanci, ya karyata ka shi da kanshi. Ga takardar shi nan, ga takardar shi nan. In kuma ka karyata ta ita ma, ina so ka fito ka ce ƙarya ce, ko kuma ka ƙara koma ka ƙara gaya mashi ya baka wata takardan ya ƙaryata wannan da ya turo daga baya. Mu kai mana na uku kenan, ka kawo takarda guda uku, duka ƙarya ce, duka ƙarya ce. Kuma ba wadda ban taka kafa na je Senegal ba na yi magana da Shehu Mahi ya ce ƙarya ne, shi bai yi ba. Shehu Mahi zai ji kunyan kowa, amma ni ɗan shi ne, ba zai ji kunyata ba. Abin da yake ƙasa zai gaya mu. Kai baka san alaƙa ta da shi ba, baka san alaƙa shi da mahaifina ba. Saboda haka abin da yasa nake faɗin wannan, almajiran Shehu Ibrahim su gane propagandan da ake yi da ƙarairayin da ake yi. Babu wani wanda yake da wani tashin hankali akan an naɗa wani halifanci ko ba a naɗa ba. Kawai shi ne yake so ya ƙirƙiro cewa akwai wata rigima. Amma Shehu Mahi tunda ya naɗa halifanci nan har zuwa yau babu wani mahaluki wanda ya ɗauki wani ƙorafi akan cewa ana da matsala akan wani halifa ko wani shugaba a nan Najeriya banda Ibrahim Ɗahiru Bauchi. To ka ƙi gaya mana mu abin da ke so. Kana cewa Shehu Ibrahim ya yi mistake a halifancin nan, malamai ya kamata a ba. Shi ya ba sarki. Kai ne kake ganin an sauke shi, Sarki Sunusi. Sarki Sunusi ba a sauke shi ba, kai ne kake ganin an sauke shi. Shehu Ibrahim kuma ya ba shi halifanci. Ai akwai manyan-manyan malamai, akwai Shehu Malam Tijjani Usman, akwai Shehu Salga, Akwai Shehu Atiku Sanka, akwai Shehu Mai Hula, duk suna nan a wannan lokacin. Amma duk da haka Shehu Ibrahim ya ɗauke shi ya ba shi. Yanzu kana nufin Shehu Ibrahim shi mistake ya yi kenan? Haka kake so ka gaya ma almajiran Shehu? Shehu Abdullahi da ya zo ya ba Halifa Isyaku Rabiu, Shehu Abdullahi da inda ya kai da darajar shi, kana so kai Ibrahim Ɗayar Bauchi yau da baka da ilimi, baka gaya mana da kai karatu ba, ba mu ga kana karantarwa ba, har kana cewa ana ba wasu marasa ilimi, kai da kake nema ilimi kake da shi? Baka da shi, Ibrahim. A gidan kuma wanda yake da ilimin an sa shi tafsiri ka sauke shi, kai ba za ka iya ba. Ai ɗaukaka Allah ne yake bayarwa. Idan Allah ya ɗaukaka mutum, ka haƙura ka ƙyale shi, ɗaukaka ne na Allah. Ran da Allah ya kasa ya sauke shi, da kanshi zai sauke shi, ba kai ne za ka sauke shi ba.
To Allah dai ya kyauta ya kuma yi mana mai kyau a koda yaushe. Amin summa amin.